Jama'a barkanku da haka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Mutum fiye da miliyan 2 ne suka mutu daga cutar corona yayin da ake cika shekara guda da ayyana cutar a matsayin annobar duniya. Ana ƙara matsawa gwamnatin Uganda ƙaimin ta saki magoya bayan adawar da ta kama a gidajensu ko kuma akan tituna. Shekara guda kenan cif tun lokacin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana cutar corona a matsayin wata annobar da ta gama duniya a hukumance. A daidai wannan gabar aka tabbatar da cutar a matsayin wata matsalar gaske da ta shafi duniya baki ɗaya. Tun daga lokacin dai cutar corona ta yi sanadiyar mutuwar mutane kusan miliyan 2.5 a faɗin duniya. Ya zuwa yanzu dai mutum sama da miliyan 118 ne suka kamu da cutar a duniya. Amurka da Indiya da Brazil su ne ƙasashen da cutar ta fi wa illa idan aka zo maganar gabaki ɗaya yawan mutanen da suka kamu. An ba da rahoton masu ɗauke da cutar kusan miliyan 4 a faɗin Afirka da kuma mutuwar mutane sama da 600,000, wato 106,000. Afirka ta Kudu dai ita ce ƙasar da cutar ta fi wa illa a nahiyar. Yanzu kuma ministan lafiya na Kenya ya ce ƙasar na fuskantar zagaye na uku na barkewar cutar. An sami mutum 713 da suka kamu da cutar a rana guda a Kenya a ranar Laraba, adadi mafi yawa kenan da aka taɓa samu ya zuwa yanzu. An kuma sami karuwar marasa lafiyar da ake ɗora su akan na'urar taimakawa numfashi a asibiti. Sai dai akwai kyakkyawan fata saboda ana ci gaba da rarraba allurar rigakafi. Yanzu haka ana gudanar da allurar rigakafin a nahiyar Afirka ƙarƙashin wani shiri na COVAX na ƙasashen duniya da aka ƙirƙiro domin taimakawa ƙasashe matalauta da wannan allura. Yanzu dai fiye da rabin ƙasashen da ke nahiyar sun karɓi allurar rigakafin, kuma da yawansu sun fara yi wa mutanensu da suka hada da ƙasar Uganda. Ƙasar dai ta sami allurar Oxford AstraZeneca guda 864 a makon da ya gabata, kuma an soma yi wa jama'a tun a jiya. Ana kuma ba da fifiko ne ga ma'aikatan lafiya tun farko. Ana kuma tsammanin ƙarin wasu alluran daga shirin na COVAX a watan Yuni. To sai dai har yanzu nahiyar Afirka fa ita ce a baya a duniya, kuma yayin da ake shiga shekara guda ana tambaya game da mai ya kamata a ce an yi na daban da kuma abin da za mu iya tsammanin gani a cikin watanni masu zuwa. Ga abin da Farfesa Peter Openshaw na Imperial College a London yake cewa.
Well, I feel devastated.
Na kaɗu ƙwarai sakamakon illar da wannan cuta take da ita. Dukkan wannan fa ya faru ne saboda nau'i guda na ƙwayar RNA da ta rikida sannan ta watsu cikin jama'a. Wani lamari ne na musamman na kimiyya, abin al'ajabi ne kuma na ƙasƙan da kai. To amma zan kasance da kyakkyawar fata. Abin alfahari ne cewar mun samu damar yin amfani da fasahar rigakafi ta zamani don haɗa ingantattun alluran rigakafi, don haɗa ƙwararan alluran rigakafi masu yawa da suke da ingancin da ya zarta kashi 90 cikin 100, waɗanda kuma za a iya inganta su cikin sauri.
Relatively fast.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata gobara a wata masana'antar yin kayan sawa a Masar ta kashe akalla mutum 20 da kuma jikkatar wasu mutum 24 a cewar rahotanni. Gobarar ta auku ne a gabashin kewayen birnin Alkahira, ba a san menene takamaimai janyo gobarar ba. Jama'a Japan kuwa na tunawa da shekara 10 cif da aukuwar wata mummunar girgizar ƙasa da kuma igiyar ruwa da ta afka wa yankin arewa maso gabashin ƙasar. Bala'in da ya hallaka mutum fiye da 18,000. Al'amarin kuma ya haifar da bala'in tashar nukiliya ta Fukushima. Gwamnatin Japan dai ta kashe dala biliyan 3 akan sake gina yankin, amma har yanzu al'ummomi da yawa a yankin na faɗi tashi. To a Uganda har yanzu ba a je ɗuriyar ɗaruruwan mutanen da aka kama ba a lokacin tarukan gangami da kuma a gidajensu da kan tituna, watanni 2 kenan bayan zaɓen da ya tada jijiyoyin wuya a ƙasar. Galibin mutanen waɗanda aka ce magoya bayan adawa ne an kama su ne a farmakin da jami'an tsaro suka kai da tsakar dare a lokacin zaɓe da kuma jim kaɗan bayan zaɓen. Ana ƙara matsawa gwamnati da dakarun tsaro ƙaimun da su sako su Ko kuma su gabatar da su a gaban kotuna. Wakiliyar BBC Patience Atuhaire ta gana da iyalan da lamarin ya shafa a Kyotera da ke kudancin birnin Kampala. Ga kuma Aisha Shariff Baffa da fassarar rahotonta.
Wanne ɗaya daga cikin waɗannan mutanen na da akalla ɗan uwa guda da ya ɓace. A daren 8 ga watan Janairun 2021, mutane ɗauke da makamai da tufafin 'yan sanda sun bi gida-gida a ƙauyen Kisamula a kudancin Uganda suna yin kame. An tafi da matasa 18, kuma tun daga lokacin ba ji ɗuriyar ko ɗayansu ba. Teddy Naluswata ta bayyana abin da ya faru a lokacin da wani bugun ƙofa mai ƙarfi ya tayar da ita da mijinta Ronald Muwange daga barci.
Nze kennyini nze yaggula oluggi.
Na sheƙa bakin ƙofa, na shaida mijina ya sa tufafinsa, wandonsa kawai ya samu ya sa, bai samu ya sa riga ba. Ƙofar ta buɗe, sai na ga mutane da yawa. Wani daga cikinsu ya tokara bindiga a haƙarƙarina, ya ce in kauce.
Ne bantunuzaamu emmundu ne baŋŋamba fuluma.
Ɗan ɗan uwan Margaret Nalinya, John Kiwanuka, manomi ne kuma mai faɗa a jiya al'umma wanda ke goyon bayan 'yan adawa. An yi amannar an lakaɗa wa John ɗan karen duka a daren da aka tafi da shi. Washe gari an tarar da tarin jini a daban ɗakinsa.
Lokacin da na ga tarin jini, abu ɗaya ya faɗo min a rai. Ɗana ya mutu, sun kashe shi. Sai kawai na fita na zauna a kan baranda, na kasa motsawa.
Wannan motar ta yi ƙaurin sunan da ake kiranta jirgi mara matuƙi, da yawan waɗanda suka ɓace a cikinta ba a ƙara jin ɗuriyarsu ba. Julius Kiberu ya fita daga wata tasi a ranar 21 ga watan Nuwamba ba tare da masaniya ba, ya faɗa cikin wani samaman 'yan sanda a cibiyar kasuwancin unguwarsa. Ya ce ya yi ƙoƙari ya gudu da kuma noƙewa harbin bindiga, amma sai wasu mutane biyu cikin farin kaya ɗauke da makamai suka damƙe shi suka jefa shi a motar. Ya ce an yi ta gana masa hukuba lokacin da yake tsare, sannan kuma galibi ya kasance idonsa a rufe.
Ba na iya gani, to amma ina jin wata sa'a ana dukana da sanda, wasu lokuta kuma da wayar lantarki. Wasu lokuta sukan sa mu jera a kwance mu yi tafiya da bayanmu tare da takalmin soja.
Kiberu ya ce a tsakiyar dare aka jefar da shi a daji, milamilai daga gida. Fiye da wata 2 daga bisani an sake shi ba tare da tuhuma ba. Wani bayanin tsararriyar musgunawa da gallazawa waɗanda aka tsare ya soma bayyana. Dokar Uganda ta tanadi cewa dole a ɗauki waɗanda ake tsare da su zuwa kotu cikin sa'o'i 24. To amma ba kasafai hukumomin tsaro ke mutunta hakan ba. Har yanzu ba a san inda ɗaruruwan mutanen da ake fargabar sun fuskanci haka ko fiye da hakan suke ba.
Disappearances.
Makon da ya wuce ne ministan harkokin cikin gida Janar Jeje Odongo ya gabatarwa majalisar jerin sunaye 176 na mutanen da ya ce suna hannun soja. To amma 'yan majalisa da yawa sun musanta sahihancin adadin, suna masu cewar suna da sunayen da ya fi haka yawa na mutanen mazaɓinsu da suka ɓata. An dai buƙaci ministan da ya gudanar da cikakken bincike.
Akwai wani yanayin da ba za ka samu damar aiwatar da doka kamar yadda take ba. Za ka yi abu ne a tsakiyar zafinsa, kuma da yawan waɗannan lamura sun faru ta wannan yanayi ne. Alal misali, an kama mutane da yawa a lokacin tarzomar.
Jami'ai sun ɗora laifin ɗimbin kama mutanen da kuma zargin azabtarwar akan azarbaɓi. To amma matakin dakarun tsaro a lokacin ɗaya daga cikin zaɓukan ƙasar mafi tashin hankali ya bar baya da ƙura.
To bari kuma mu kalli wasu daga cikin wasannin gasar Europa da ake a daren yau. Arsenal ta soma wasa da Olympiacos, sannan Tottenham tana wasa da Dinamo Zagreb a gida, dukkaninsu dai babu ci a wasannin. Tun da farko Manchester United ta yi wasa da AC Milan. Manchester United na da ɗaya, AC Milan ita ma na da ɗaya. Sannan Ajax ta yi wasa da Young Boys. Ajax tana da uku, Young Boys na nema. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa, a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.